A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Malam, ga sadaka.
Na gode, Allah ɗan ana ne. Na gode, Allah ɗan ana ne. Na ji daɗin ba abincin da wallahi.
I would like you to off the siren and lay low. I repeat, lay low. He's right there on the corner.
96, 97, 98, 99, 100.
Hai! Hai, kai, tsaya. Eh, wani mutumi na gani, amma mutumin bisa alama ma almajiri ne.
What? Dattijo kuma?
Almajiri ne, tunanin da nake yi kenan.
Okay, ku kawo min shi office.
Let's go.
Control.
Subhanallah. Kaftin, me ya faru haka? Tininta ya riga ya hau wallahi. Ikon Allah, gashi siganta ya yi ƙasa. Kuma ba ta samun damar cin abinci. Wallahi, me yasa aka bari jikinta ya tsananta haka? Kai, dan Allah a dinga kawo ta asibiti da wuri, wannan karan wallahi abin ya tsananta. Amma dai ina zuwa da abin da zan yi, bara na zo.
Wa alaikum salam. Hajiya. Ina yini? Na gajiya. A da sauƙi.
Ya jikinki?
Sannu. Wa alaikum salam.
Hello, hello, mama.
Wai har yanzu ba a ganta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai har yanzu ba a ganta ba? Hajiya, ina zuwa.
Kin gani ko? Kin gani ko Umma? Ko kula da halin da take ciki bai yi ba, ya tafi ya bata. Ya tafi neman yarsa ko Umma? Kin gani Umma ko so kawai yake ta mutu dan ya ci gaba da rayuwa da matarsa da yarsa kawai. Wallahi Umma, so kawai yake ya kashe ta. Wannan dalilin ne, duba da yanda yake wulaƙanta ta, sai sa na ɗauke Ed Nasir.
Kika ɗauke ta? Kika kai ta ina?
Eh, ni ne na ɗauke ta, ganin hakan ne zai samu 'yar uwata kwanciyar hankali.
Inna Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe ke ba ki da hankali? To yanzu ina kika kai yar tasa?
Kano na kai ta na yadda ita a can.
Kira nas!
Assalamu alaikum.
Ba ki gani.
Ashe baka da hankali? Ina wayar da na baka?
Na bawa Halima.
Wace ce Halima?
Kanwata ce.
Ashe dama kai ciki ne. Ashe dama kai a jawo ne ban sani ba. Ashe kai ba gidaje ne daba daba. Kai a tunaninka duk wayoyin zamanin garin nan rasa wacce zan ɗauka in baka sai wannan ita za ka ɗauka ka bayar. Ai baka wannan wayar lissafi ne. Na baka ne domin ƙulla harƙallata da take tsakanina da kai. Muna amfani ne da layi mara rijista. Da shi muke amfani. In baka sani baka sani. Da irin wannan layin mu 'yan takaka muke amfani mu aikata abubuwan da za mu aikata ba tare da an gano mu ba. Domin amfani da layi mara rijista ba ƙaramin taimaka mana yake a harkar harƙallolinmu ba. Yin haka ne za a kasa tracking ɗinmu domin gano ainihin waye ke da layin. Ba za a gane ba ne. Wannan shine dalilin da gwamnati take ta ƙoƙari sai ta tabbatar da kowane mutum ɗaya ya mallaki layi guda ɗaya. Mu kuma yin haka a gurinmu kashe kasuwanmu ne. Matuƙar gwamnati ta samu wannan damar, to duk har kallolinmu na tabbatar maka da cewa sai sun kwanci. Domin kome mutum yake tsirara za a dinga kallonsa. To kaga ta haka an kawo ƙarshen mu kenan. To shine zan jera, zan ɗau waya in saita ta a layi na, lissafa a kaina in baka ka ɗauka ka bawa wata kawai don biyan buƙatar ka. Yanzu duk abin da za a yi ka lalata har ta gaba ɗaya. Na ma yanke hukunci, ƙasar nan za ka bari yau, za ka tafi Kamaru yau ɗin nan.
Kamar kuma?
Eh, kamar za ka tafi. Maza ka hau motar Yola, a yau za ka bar garin nan. Kana dira bakin boda ka kira ni, ni kuma zan sa a tanadan maka gurin zama. Kasancewarka a garin nan matsala ce da rayuwata, kuma a kanka bai kamata in rasa abinci na ba. Nan aka wucewa za ka yi. Abba! Abba!
Yaya?
Je ka ba wannan ɗawon 100,000 ka wuce.
Hello?
Ya ne?
Baby, kana ina ne? Ina ta kiran ka baka ɗagawa.
Kin ganni na yanzu na fito daga wajen mai gida, kina ina?
Ina Sabon Gari.
Sabon Gari daidai ina?
Ina gidan gala.
Ok, jira ni ga nan ina zuwa.
To shikenan, sai ka zo.
Yanzu zan zo.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya Akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Ku ne mutanen da kuke taimakawa kidnappers da barayi ko idan sun shigo gari su ba ku waya, ku koma kuna ba su information, wato kuna gaya musu inda za su shiga su kama mutane ko su ɗauki mutane ko su sata ko?
Ina kai ɓarayi ake ba. Haɗa matsalan ɓarawo yana taimako. Wani ɓawon Allah ne ya ƙulli ina ƙani na ya ɗan cewa ina da matsala ta yunwa, ya taimaka min da abinci. Na karɓa na yi godiya, ya bani in riƙe. Na gode wa Allah da ya bani da ya ɗoro min yaron ya kawo man abinci.
Kai! Ka gaya wa oga gaskiya.
In ƙana ɗaya ya riƙe kwaɗaya, ko da na a yanka ni.
Juya ka kalli oga.
Mu ma ba tsoro dan ana wani ya wannan ba tsoron hukuma ni ma.
Tsoho, nan kana ƙarƙashin hukuma ta 'yan sanda ne, kuma bincike za mu yi a kanka. Ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, mu za mu yi bincike a kanka. Bincikenmu abin da ya tabbatar mana da gaskiya, in kai mai gaskiya ne shikenan za mu releasing ɗinka, za mu sake ka kama gabanka. In kuma ba ka da gaskiya, bincikenmu zai tabbatar mana da gaskiya a kanka.
Allah yana tare da ni. Shi ne idan da ni ba mutum ba.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Ai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Wani lamarin na ban tsoro a duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro.
Ina za ki je haka?
Gidan gogo.
Gidan gogo kuma? To, kwana nawa zaki?
Kwana 4 nake so ne.
Kwana 4.
Yayi, idan baka so sai in je.
Okay.
Ni A duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su.
Na gode yayi.
Ki ce ina gaishe ta.
To shikenan, zan faɗa mata.
Hello? A ni ba haka na ce ba. Cewa ne duk majalisar da suka saka banan mu ta mai gidanmu, to za a ba su 100,000 100. Ehe, haka na ce.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Ah, amarya, amarya. Ye? Amarya, amarya. Abincin haka? Hakin gama? To. Ye? Me kika ne?
Tuwo na mulla maka.
Allah.
Ka buɗe ka gani.
Shi ne nan? A'a. Ye? Man fa?
Nama ne, kaza.
Kaza? A'a. Da jaja?
Da jaja.
Yawwa, kin ya faɗa kuwa. Ashe ba ashe an yi islamiyya ko? Ni sai na ji ba na ƙoshi wallahi da ganki. Ba sai na ci ba ko kuwa? Yo, a'a. Ye? Amar sai amar ki ne kashi ba yara zan ci ko. Ba yara ko? Ba yara ko? In ci gaba da tabara ta? Eh, Allah. Yayi. An yi wannan abu da ke gani kamar makanci, amma dai zan ci. Eh? Haza dajaja. Hazi dajajatu o dajaja. A'a. Eh? Amarya kin gide amarya ba ke laifi. Kin koma shagun na shafi da tarbihi ke ma ba. Kamar yadda na koma kina bukiya. Maka kun canja amarya, amarya Allah shi baki albarka. Kuma shi baki albarka. Wallahi yanzu kika fara yadda zaki duk inda zaki a gidan zaki. Wallahi mai raba. Ba yara ko ba yara. Ba yara wajen ko ba kuwa. A'a yau a'a to ciki zaki kuma? To sai kin fito. To na gode. A'a amarya, amarya ba ki laifi. Yo amarya. Eh Allah yayi. To da ake nema mun sawarwara wallahi sai dai a mutu, amma wallahi ba zan yi da wannan ba. Duk ba abin irin wannan wallahi da ba abin irin shekara 60 da wani abu da auren matan nan ba abin irin wannan ba wallahi ba zai yi ba sai dai a mutu. Mabu.
Yaron malam ne daman gashi nan yasa aka kira ni kwanansa 3 a asibiti.
A kwance?
Eh, mai adaidaita sahu ne ya buge shi. Shine wa'annan suka kira ni suka gaya mu.
Inna lillahi. Kai yaro kai ne mai yanzu?
Eh wallahi dan uwana ne ya sami ya tsince shi time din da aka bige shi mai adaidaita sahun ma guduwa yayi. So shine ya kai shi asibiti tsawon kwana 3 ne nake kula da shi. So yanzu shine ya samu lafiya jikin nasa ya kwari, shine ya bamu nambar
shi Umar kenan. Eh.
Ya ce mai kira shi, shi zai mana kwatancen gida. So sai gashi Allah ya sa ma shi yana free tare da shi muka tafi.
Na'am na'am na'am. Shi wannan ya zaka ya sunansa?
Sunansa Ibrahim.
Allah sarki, Ibrahim sunansa? To Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Allah kiyaye shi daga sharrin masu sharri. Sana'arsa da yake Allah ya yaukata ta. Duk wanda ya masa ido Allah ya sa shi a wuta. Ka bance na yi ba alfahari yake maka ba. Wannan ya bugo bala'in da bashi da iyaka har in mutu in dai zai hau kwalta. Ka bance ayi kwalta ta dinga yawo da shi kenan. Duk abin da zai hau sai ya mutu ko kuma shi ije ya doka masa tun da gudun mun da ya buge mun yaron ya tafi bandi. Ka bance ayi. To shi ko wannan ka gaya masa Allah ya ma albarka, Allah ka shi da fitina. Ka bance na yi.
Amin ya Allah.
Kai Balarabe, ai nan aka wajen wancan bikin ka tafi, yasa ko ne maka ban yi ba, yau dan kwana 3 ban ganka ba. Ya jikin naka?
Ciki da sauƙi mala.
To Allah ya sauke. Umar, ku shiga ciki.
Ya Allah.
Bayan ka ne?
Wallahi bayana ne mala.
Balarabe, zan baka laƙani yanzu, zan baka rubutu. Ka gane? Ka samu toka mai zafi, ka haɗa da gishiri, in za ka kwanta ka shafa, har abada baka tashi da shi ba. Umar, ku shiga shi ciki. Kafin wannan zai fara shiga nasa bala'in, wannan dan aje, wannan mai sahu din. Ehe. Ku shiga shi ciki.
Ina jin baka sani ba ko?
A'a malam.
Ai in ka ji ana malam wa ka taba, ai ni ne.
Wallahi ba sai ashe kai ne malam wa ka taba ki.
Eh, ni ne. Wannan dan adaidaita da kake ganin sa ya shiga bala'in da haƙƙi mutu in dai hau kwalta da abin hawa ba shi ba amfani, ya dinga karo kenan. Kuma ba zan bari ya mutu ba, ba don kuma saboda in ci gaba da gaba da shi. Ka san ni na iya gaba.
Ke wallahi Allah ba abu ba kai. Ke dai ko ba ki gane ba.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Motsin wa nake ji?
Ummi ce baba.
Ummi, ke kaɗai ce ko ku biyu ne? Motsin mutum biyu na ji.
Ni kaɗai ce baba.
Ina za ki je?
Makaranta baba.
Makaranta Ummi? To da Allah a kula, kar ai banzayen ƙawaye. Da Allah a tsaya a yi ilimi. Ilimi shine tushen rayuwa. Da Allah a tsaya a yi. Kin ganni na kashashen nan ne Allah ya bar ni? Ban dogara da wani ba, bana maula. Ki tsaya ki ilimin nan, ki riƙe kanki da kanki, ki riƙe kannanki, in yi alfahari da ke ko bayan ba raina. Kin ji Ummi? Kina ina?
Gani nan baba.
Riƙe min nan.
Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da talaka duk.
Kina ina?
Gani nan baba.
Nawa ce wannan? Duba mun.
₦100 ce baba.
To, ki je ki tafi makaranta. Allah taimaka. Allah ba da sa'a. Kar a biyo ƙawaye a tsaya shirme. Ina abun nawa? To Ummi.
Ne waɗansu babu tausayi a duniya ake ciniki sai cikin dare. Waɗansu na cikin fara'a, wasu tagumi. A duniya, a duniya ne. A duniya ne. A yanayi na cikin rayuwa da faɗi, amma cikin ta yawan nazari da girma, da alkawar ka ga yaro ya zama babba, da ba'a da ba'a da bar ba'a da barbariya a duniya ne.
Wai kina ina lokacin da ta ɓata?
Mommy na, mama, me faru?
Za ki ci abinci? Je kawo miki abinci? To ina zuwa, bari in kawo miki. Bara na je na haɗa miki abinci ko? Ina zuwa ko?
Mama? Mama? Mama?
Mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, na shiga uku. Mama! Na shiga uku. Na shiga uku. Mama! Mama! Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. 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 Mama! Mama! Na shiga uku. Mama! Mama, ina kika je? Na shiga uku. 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 Mama! Na shiga uku. Mama! Mama! Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Eh, a bananan ne mai gida ne ya dan bedde da ni da kazata. To ya kika to mu shiga da ke? Kalla ki je ne min dariya. Ga mota.
Ah, ya na ganka kai kadai? Ka kalli al'umman nan gaba ɗaya ku suke jira.
Ba ta rai tana cikin mota, na kunna mata AC, da ta ture ta tsinka ni, gwara ta tsaya a can mai duk abin da zan yi ana.
A duniya.
A1 Record.
A duniya yan azumin fice mun zama da she na rabana dai da tsawon rai na faɗin ba za a yi ba ɗayan mu ba.
A duniya yanzu mun fice mun zama da shi na rabana inda da tsawon rai ina faɗin ba za a yi ba ɗayan mu ba.
Dan Ago and Son.
Ina son wannan.
Yadda zaki da ni Ki ba na
Da su ne dama.
Ina son wannan.
gani aibu gare ni ke magani sai ta warkar da ni.
A, ni gida.
Wai kai ma nan kai yo?
Da makata.
Wai kana nufin kai ma sabalu ma bat.
An talu malai.
Warab sarab.
Warabrab.
Dan Ago and Son sun zo muku da sababbin atamfofi ƙayatattu masu taken New Java Works. Dan Ago and Son suna kantin Kwari, IBB Way, Kano, Nigeria.
If one person oppresses the other in the society, is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody.
I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father, Malam Kallamu, and ran away.
I mean, but why would he do that?
There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a avenger, I'm a avenger, I'm a avenger.
I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like scaring is must.
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, sir. We couldn't find any evidence.
That will be recklessness.
Avenger.
Avenger.
That was the inscription on our father's wall.
He is an avenger.
How can it be possible? It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power.
We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya ne.